والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله. A madadin babban jagoranmu Sheikh Malam Yusuf Gamar Fulani, wanda shine jagoranmu kuma jagoran wannan zama, da ‘ya'yana Sheikh Malam Haruna Rashid da sauran shurafa'u da sauran shanai da muƙaddamai, musamman irin su Sayyidi Man Taju, Tajul Faida, da irin su Mala Awwalu ba matsala a wajen Faida, da sauran dukkanin sadatu mazaje da mataye. Muna gabatar da sallama ta addinin musulunci a wannan unguwa mai albarka, unguwa ta Gama, wadda take cikin yankin ƙaramar hukumar Nasarawa, a wannan rana mai sirri, ranar manzan Allah, ranar Litinin. Yau muna 25 ga watan 5 na hijiran manzan Allah, watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 19 ga watan 12 na miladiya 2022. An gabatar da ni tare da cewa da yawa malamai sun riga ni zuwa, to amma shi ya ce in ce wani abu kafin zuwan Saida Maryam a wannan guri, Saida Rahmatullah, Saida Rahmatullahi. To ‘yan uwa, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa ma irin wannan babban makaranta wadda take da asararai da yawa, domin duk iliminka idan ka zo makarantar maulidi za ka ji wasu ilimai waɗanda baka ji su ba, saboda wannan makaranta jagoranta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Wannan makaranta ta maulidi, kamar yadda muke faɗa, da iyaka Rabiul Awwal kaɗai ake zaunawa ake tattaunawa a lamarin manzo Allah a da sigar maulidi, amma yanzu maulidi ya mamaye dukkanin sauran watanni, ba don komai ba saboda ya zama hidima ga janabi na Sayyidina Rasulullah, mu nemi yardan manzon Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda ake neman yardarsa, kamar yadda malami da ya gabata ya jawo suratul Duha, wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa a cikinta. Ita wannan sura yana daga cikin sababu nuzuliha, wasu kwanaki da aka ɗauka an yanke wa sayyidul wujudu wahayi, sai kafirai suke gutsuri cewa Allah ya bar manzan Allah. To sai Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo wata siga da ta saba wa da halitta, ta saba wa tunanin halitta. Daman dai shi manzo Allah ya gigita da halitta. Shehu Ibrahim yana jalalu Rasulullahi hayyara fikiriya, girman manzan Allah ya gigita duk tunanina. To suratul Duha ɗin nan, wato yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo ta a ƙa'ida, walillahi masalul a'la, idan aka ce babba ya ƙyale ƙarami, to ƙa'idar ƙaramin ya maza ya zo yi kariya, ya ce a'a, ni jama'a da kuke cewa jagora na ya binne ni, wallahi ba mu rigima da shi ba. Ala sabilil misali, a ce shugaban ƙasa ne ake gutsuri tsomar cewa ya ƙyale gwamna, baya turo masa grant ɗinsa, an yi rigima tsakanin shugaban ƙasa da gwamna. To ainihin gwamna shi ne zai zo ya ce ni ba mai faɗa da shugaban ƙasa ba. Ina fata sai da rahama ta zo ko? Ja'at rahmatullah, ja'at rahmatullah.
Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah. Illallah, Allah la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah. Mama tawajidahu ولكن مالك لا إله إلا الله فقد جئت لي تذكار نجل الأواتيك لا إله إلا الله. سلام على قبر الله من المبارك لا إله إلا الله. فكنز الحياء وذكر الهوالك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سلام على فكر لنر ومالك لا إله إلا الله. وبنيات أيتام ومام الممالك لا إله إلا الله. سلام عليه من قدم متيم لا إله إلا الله. يبشره من كل حي وهائك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فإن يك جسماني بسنغال إنني لا إله إلا الله. بروحي له ذاك من المبارك لا إله إلا الله. حضرات خير الخلق حضرات سيدي لا إله إلا الله. ويا حضرة المختار مبدل المناسك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أحبك حبا تام قلبي وقاده لا إله إلا الله. وماذا علي في امتداد جنابك لا إله إلا الله. فأنت حبيب الله جل جلاله لا إله إلا الله. وأولاك ما أولاك غير مشارك لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ليلا ثم أرناك تعذيبا لا إله إلا الله وفزت بسر فاتك رسالك لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله.
To alhamdulillah, alhamdulillah. Ya kamata gaba ɗaya mu haɗu mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wannan arziki ne babba wanda babu wanda zai iya iyakance wannan arziki, saboda Shehu radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa wa inna kududi lil anami sa'adatu. Duk inda kuka ga rubututtukan nan namu to arziki ne da dace ga halitta gaba ɗaya. Babu inda za a ga jinin Shehu Ibrahim sai wurin da aka yadda a samu dace a wannan wurin. Kuma alhamdulillah yadda maza da mata, yara da manya ya zama gaba ɗaya an tarbi Inyas, kuma an nuna menene jinin Shehu Ibrahim, domin daga nan ake gane shugabanci. In shugaba ana so a gane shugaba to shine a ga ya cire kansa shi ma ya zube gaban Inyas. Amma a duk lokacin da aka ce jinin Shehu Ibrahim zai sauka, kaga jikin mutum baya rawa, billahi azim la ilaha illa huwa, bai da ko gwargwadon igiya a halar Allah. A nan ne ake ganewa. Domin bayan wannan a sai da rahmatullahi Inyas, kowa ya sani su wane ne a harkar faila da ɗariƙa gaba ɗaya. Bayan Shehu Ibrahim nasaba an ƙare kafto, kowa ya san wane ne Shehu Abdulmalik in dai yana ɗariƙa. A duba dai girma na London, amma sai da Gausi ya faɗa. Da ba dan Shehu Abdulmalik ba, bai ga komai a cikin London ba. Kowa ya gani la Abdulmalik al-Karmi kad ji'tu mawhinan wa malun tunan abki fa habha kayala. Eh? Da ba dan Shehu Abdulmalik da yake London ɗin nan ba, wallahi kayalan abun watsarwa ce wurin. Adan London ba zai kai mu London ba, sai dan Shehu Abdulmalik masoyinmu da yake can. An fahimta ko? To don haka wannan su ne Shehu. An fahimta ko? To wa'annan su ne Shehu Abdulmalik kuma su ne Shehu Ibrahim. A duk inda aka gan su kawai arziki magana ta riga ta kare.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah,
Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna cikin godiya, muna kuma ƙara godiya. Wallahi ba za mu iya misalta jin daɗin da muka yi da muka ga jinin Shehu Ibrahim a wannan unguwar ba kuma a wannan wajen. Ɗan uwa, a samu nutsuwa, a samu nutsuwa. Kowa ya nutsu ya san wanda yake wajen da Allah. A samu nutsuwa, a samu nutsuwa.
Yan uwa, da Allah a samu nutsuwa, a samu nutsuwa da Allah, a taimaka a ɗan yi baya a bada space. Da Allah a ɗan taimaka a ɗan yi baya a bada space. Eh, a ɗan buɗa da Allah, a zama a yi ladabi.
Su biyu.
A yi ladabi.
Sai kun yo baya.
Da Allah a samu a ɗan bada space, a yi ladabi, a nutsu.
Kaga kai sai ka ɗan yo baya saboda za a yi.
Allah. الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. مولاتي الشيخ سيدة رحمة الله شك إبراهيم نياس رضي الله تعالى عنه، wadda take tare da manya-manyan hadimanta, tare da sayyidarmu ‘yar maulan Sheikh Haruna Rashid, Sayyida Maryam, da sauran shehunai da suke a wannan wuri mai albarka, tare da ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To sai mu cewa Allah, mu ce alhamdulillah, ko mu ƙara cewa alhamdulillah. Babu shakka halartar sayyida wannan taro mai albarka wani babban alkhairi ne, ba ma ga wannan taro ba, ga wannan nahiya ko ga wannan unguwa ko kuma ga wannan ƙaramar hukuma. Kamar yadda muka sani cewa Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya tako da ƙafarsa ya zo unguwar Gawuna sanadin maulanmu a Sheikh Hassan Gawuna. To alhamdulillah, yau kuma gashi ya dawo, ya shigo unguwar Gama, Ƙaura Goje, kuma Gamar Fulani. To duk wannan sirrin da muka samu ba wani sirri ba ne illa sirrin tare da muke da maulanmu a Sheikh Yusuf Hassan Gamar Fulani. Shine albarkacin da muka ci, kasancewar mu almajiransa, A ƙarƙashin jagorancinsa yau gashi Shehu Ibrahim ya zo mana har halaranmu. Ba abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Wanda bai taɓa ganin Maulana Shehu Ibrahim ba a zahiri, to sai ya ɗaga kansa sai ya kalli sayyida. Idan ya kalli sayyida, to abin da yake nema na muradinsa ya samu. Saboda haka yau Shehu Ibrahim ne a tare da mu. Idan kana so ka ji abin da Shehu zai faɗa, to sai ka saurara ka ji mai sayyida za ta faɗa. Su ne 'ya'yan tsatsan jinin Maulana Shehu Ibrahim. Kamar yadda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ana zaune a majalisar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Fadima ta keto. Za ku ji sirrin wannan zaman yanzu ya ƙara fitowa a wannan tarihin na Fadima. Sai na Fadima sai ta keto, ana zaune, Manzo Allah yana zaune akan kujerarsa. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya miƙe tsaye, sai ga baki ɗaya sabon Manzo Allah suka miƙe sallallahu alaihi wasallam. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Nana Fadima ta zauna akan kujerar da ya tashi. Shi kuma sai da Ali, saboda yadda yake ganin girman Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gaba ɗaya hankalinsa ya tashi. Yana fitowa shikenan sai ya haɗu da Nana Safiya, sai ce Manzo Allah nake nema. Sai ce yanzu nan ya shiga ban ɗaki, yanzu nan ya kai mai buta. Sai na Ali ya tafi, ya je da zummar Manzo Allah yana fitowa ya karɓi buta ya rako shi. Yana zuwa bakin ban ɗaki sai ya gana na Fadima ta buɗe ƙofa ta fito. Sai na Ali ya baro wajen. Sai ce ai bai ga Manzo Allah ba. Sai aka ce to sai ka tafi masallaci ko yana can. Sai ya koma, yana fitowa sai ya tafi masallaci. Yana zuwa inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake zama a masallaci, sai ya gana na Fadima radiyallahu anha. Sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na Ali ya ce to bari in koma gida. Yana komawa gida sai ya tarar da Nana Fadiman da ya baro a gida, sai ya tarar da ita. To sai Sayyidina Ali ya ce to na fahimci karatun, na fahimci karatun da ake mun. To sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an dawo an zauna, sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya musu, yace kun ga wannan Fadimar da kuke gani? Yace tsoka ce daga tsokar jikina, duk wanda ya so ta ya so ni, wanda kuma ya bi ta to ya bi ni. To saboda haka ashe wannan zama da aka yi sahabbai suka da na Fadima yau ya bayyana gare mu cewa tsokar jinin jikin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ga ta a tare da mu. In ba a sani ba, a sani lokacin da Shehu Ibrahim ya zo zuwa na biyu, sai da mutane suka rinka suma saboda yunkurin su ga Shehu Ibrahim. Zuwan farko da ya yi, ya zo a sirrance, ya zo ya ziyarci Sarki Alhaji, aka yi abin da za a yi da shehunai aka koma. Amma zuwa na biyu ne aka tara al'ummar Kano. To a wannan shekarar sai da mutane suka rinka suma saboda suna so su ga Shehu Ibrahim. Saboda haka soyayya ce take sawa duk wanda ya zo yana son ya ga Shehu, to saboda sansa yake son ya gan shi. To saboda haka soyayyar mu ga Shehu Ibrahim ita ce yau ta tabbata. Allah ya karɓe ta, ya yi mana tagomashi da kawo kansa gare mu. Mu muke neman sa, amma sai gashi ya zo. To saboda haka kowa ya sani cewa idan kana so ka ga Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahim ɗin zamaninka, to ga Shehu Ibrahim a gabanka. To wannan shine abin da muke so ‘yan uwa, kowa ya kyautata ladabinsa, ya zauna daga inda yake, ya kalli sayyada kallon nan da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko yake cewa man jalasa aliman faqad jalasani, man nazara ila waji alami nazaratan fariha biha kalaka Allahu fi tilka nazarati malaka yastaghfiru lahu ila yawmil qiyama. Irin wannan kallon zamu wa sayyada, kana nesa kana kallon ta, kallon soyayya, kallon soyayya. To idan kai mata wannan kallon, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya halitta maka mala'ika wanda zai ta neman maka gafara har zuwa ranar tashi alkiyama. To ga ta ita ce muradinmu kuma mun same ta. Saboda haka ashe ba sai mun zo ba, inda kake ɗin nan ka tsaya a nan kai mata wannan kallon na soyayya.
In kai mata ka kalli Shehu Ibrahim ka ji daɗi. To saboda haka ‘yan uwa, Shehu ya ce mu gabatar da Malam Aminu ya yan mintuna a gaban Sayyida, sannan kuma ya ce a haƙurƙurtar da malamai da suke kan jadawalin jawabi. Ko da yake ai daman su ai shaida ta yi mana kalma ɗaya a rufe maulidin nan a tashi shikenan. Mu mun samu abin da muke so. Dama ita muke jira, filin nata ne. To amma saboda izini za mu gabatar da Malam Aminu ya ɗanyi kalmomi a gabanta, kuma ta sanya mana albarka tare da shi, sannan kuma mu saurare ta, mu saurari abin da za ta gaya mana. ‘Yan uwa, mu tsaya mu ji da kunne na sauraron alkhairi idan sai da za ta yi jawabin nan. Mu tsaya mu saurara sosai, duk abin da muka ji ko mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi. To ‘yan uwa, ga Shehu yana tare da Sayyida. To alhamdulillah. Now, now, now. To Sayyida ta ce, Shehu ya ce Sayyida ta yi izini Malam Aminu mai diwani ya ce wani abu a gabanta ta ji. To kun ga an samu ƙarin izini. Wai zan faɗa mana wani abu guda ɗaya. Lokacin da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo, gwamnan Kano Audu Bako ne yake gwamnan Kano. To Audu Bako ya taɓa fitowa ran gadi, sai ya zo ƙofar Wambai, sai ya tarar ana majalisi. Shehu Tijjani Zangon Bare Bari yana majalisi. Ya ga mutane burjik a wurin ana majalisi, sai ya ta mamaki. Ya ce me ake ana? Aka ce karatu ake yi. Ya ce duk jama'an nan mutum ɗaya ne ya tara su? Aka ce ƙwarai kuwa. Ya ce kai, sai na je na ga wannan mutumin. Audu Bako ya shiga ya je gaisa da Shehu Man Tijjani. Aka gaisa, ya ce to ya kuke karatu babu security? Irin wannan jama'a da ake tarawa, daga wannan shekarar mun rubuta alƙalamin mu na gwamnati cewa duk shekara za ku zauna sai an ba da security. To sai Shehu Ibrahim ya zo yana gwamna. Sai Shehu Man Tijjani suka tafi tare da Shehu gaban gwamna. Sai Shehu Man Tijjani duk suka zauna a ƙasa. Shehu Ibrahim yana kan kujera. Da aka zo, Shehu Man Tijjani sai ya gabatar da Shehu ga Audu Bako. Kun san kalmar da Audu Bako da zai jawabi ya fara? Sai ya ce, ai Shehu Man Tijjani ba sai ka gaya mana Shehu Ibrahim mai girma ne ba. Ya ce ai tun da na fito na ganka a ƙasa, na ga Shehu a zaune akan kujera. Bane. To tun da muka ga shehunmu a ƙafa a zaune a ƙasa a gaban Sayyida, to ai mun san Sayyida ba ƙarama ba ce a wajenmu. Gashi ya cire hularsa ya tsuguna a ƙasa a gaban Sayyida. To mu kuma me za mu yi? Ta Shehu Abdullahi ko? Mu kuma sai mu tumurmusa fuskan ba ƙasa. Eh. To saboda haka ‘yan uwa, kan nan cika mu da zance, ga Sayyidi Malam Amin da aka yi izini, insha Allah zai magana gaban Sayyida. Assalamu alaikum.
To ‘yan uwa, an gingima mun al'amura mai nauyi a wannan silsila ta Maulana Shehu Ibrahim a alwaladu ainu abihi. Daman dai kamar yadda Shehu Malam Yusuf ya yi umarni in fara jagwalgwala abin da zan jagwalgwala kafin ta zo, ta kuma ina cikin yi ta zo ɗin. Na so in tattauna cikin wadduha, wadda maganar na ɗauko cewa kafirai suna gutsuru ma akan lamarin fataratul wahayi na wani lokuta, a inda na tsaya cewa a ƙa'ida sai Allah tabaraka wa ta'ala ya gigita hankalin halitta gaba ɗaya idan ba a manta ba. Na ƙasa shine zai ce ni ba a yi rigima da ni ba, amma Allah ne yake faɗa wadduha wal laili idza saja. Allah ya rantse da hantsin nan cewa ni ban yi faɗa da manzan Allah ba. Kaga anan Allah ne yake cewa bai bar manzan Allah ba.
Wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbuka ma qala. Allah ne yake cewa ni in yi in bar annabi, ni ku ce na bar annabi, to ba ni bane. Shi Allah ne yake cewa ba shi ya bar annabi ba. Kuma idan ka duba wadduha badun ɗin nan lamba 9 ce, domin gidan 90 ne da ita wadduha ta fara, sannan ta ƙare da wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ta fara da lamba 9, ta ƙare da lamba 9. To muna cikin wannan magana sai ga lamba 9 ta shigo mana.
Yes.
Rahmatullah kenan. Shi annabi sallallahu alaihi wasallama shine rahmatullahi. Sai ga rahmatullahi gaba ɗaya, ainun rahmatur rabbaniya. Domin kalma ta rahmatu, ra'un lamba 2 ce, domin 200 ne a hisabul jummal. Ha'un 8 ne, mimun 40 ne, ta'un 400 ce. Kaga 400 da 40, kaga 600 kenan. Ga 400 ga 200, ba ta'un da ra'un, kaga 600 kenan. Kaga 600 ga 40 ga 8. Idan ka ɗauki 600, waccan 40 da kake gani lamba 4 ce. In ka ɗau ɗaya a ciki ka ƙara a waccan 8 za ta zama 9, saura 3 cikin 4. Ka haɗa da 6 za ta baka 9. 9 tara da 9 18. 1 a tara da 8 9 za ta dawo. Ita ce ainihin rahmatun rabbaniya, sunan manzo Allah ne. Wannan suna na rahmatu. Shi sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sunan sayyida ne. Kaga kenan da Allah ya ce wa rahmati wasi'at kullu shay'in, rahmati ta zo mana. Manzo Allah shine ainihin rahmatin rabbaniya. Saboda haka yan uwa, wannan abu ne wanda ya zo mana daidai lokacin da muke nema. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin magana da halitta gwargwadon ɗaukan hankalinsu, gwargwadon hankalinsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la yudkhilu ahadan minkum amaluhu aljannata wa la yujiru minan nari. Ba wani ɗaya daga cikin ku wanda aikinsa zai shigar da shi cikin aljanna ko kuma aikin ya tsamar da shi daga shiga wuta. Sai manzo Allah ya ce, sai sahabbai suka ce wala anta ya rasulullah, ko da kai ne? Sai ya ce illa an ya tagammade ni Allahu bi rahmati rahmati, sai dai Allah ya dulmiya ni cikin rahmarsa. To wacce ce rahmar Allah? Rahmar Allah manzan Allah shine rahmatullahi, ainihin rahmatar rabbaniya kenan. Saboda haka yan uwa, abin da muke nema yardar manzan Allah. Shehu Ibrahim a cikin wannan baiti zan takaita da yake cewa alayhi salatu lillahi summa salamuhu li yurdi rasulallahi kullu fana'i. Kaman ka tambaye Shekul Islam yaban nan da kake yi ya rasulallahi me ake nema? Yace li yurdi rasulallahi kullu fana'i, saboda yaban nan da nake wa manzan Allah yaban yardar da manzan Allah, kuma diwani ya yardar da manzan Allah. Har ya ce Ibrahim yana cewa habani wa a'tani wa ajzalani lahu wa hatta haba ma dhikruhu ghairu jaizi. Manzan Allah ya bani, ya danka mun, ya ban har abin da ya bani ma wata haba ma har ya bani abin da zikiruhu ghairu jaizi, ambatansa haramun ne. Kamar yadda zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala da ya kira manzo Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum ma ghawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sai ya ce allamahu shadidul quwa dhum mirratin fastawa. Sai ya ce summa lana fata dalla fa qala qaba qausaina wannan fa auha ila abdihi ma auha ɗin nan. Sai da Aisha ta ce ya Rasulullahi menene? Yace yanda aka yi haka aka yi, babu wanda ya san yanda aka yi sai ni sai Allah. Shi Ibrahim a irin wannan siyaki na namiji ya ɗauke cewa wahab ta haba ma zikiruhu gairu jaiz. Manzo Allah ya bani abin da ambatansa ba zai halatta ba. Wani guri ka je ya tafi yana cewa qad ahbabtuhu hatta araniya kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqata. Na so shi, na shi daman ita mahabba narkewa take ta koma gurin abin da aka so, wanda ya so ya koma kan abin da ya so.
Haka Allah ya faɗa a cikin hadisul qudusi, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu wa idza ahbabtu kuntuhu. Saboda haka Maulana Shehul Islam ya kawo mana dukkanin arziki, ya ce li yurdi Rasulullahi kullu sana'i. Yabban nan da nake yarda da manzon Allah, kuma manzon Allah ya yarda da Shehu Ibrahim, mu kuma yarda Shehu Ibrahim muke nema, in yarda da mu shikenan. Kamar yadda Shehu Mantijani yake cewa wala tattafil lil ghairi fa huwa qadi'atu. Kar ka wai ga wani, waigen ita ce yankewa. Wa zaka ittisalun barhama shine ittisali, fattakiz ghairahu lagawan. Duk abin da ba shakal islam ɗauke shi lagawu ne. Wa tufsahi wastaghfir lil ru'yati ghairihi wa zalika ala ma lahu nas'alul afwa. Saboda haka yan uwa ba tsawaita zan yi ba, dan ma dai an yi izinin ne. Shehu Malam Yusuf Allah ya saka masa da alhairi, silsilarsa ta haɗu da Sheikh Malam Sheikh Haruna Rashid, ta haɗu da Sheikh Dan Almajiri, ta haɗu da Sheikh Malam Tijani, ta haɗu da Sheikh Ibrahim Yas, ta haɗu da Sheikh Ahmadu Sukairija Al-Ayyashi, ta haɗu da Sheikh Ahmadu Abdulawi, ta haɗu da Sheikh Ali Tamasini, ta haɗu da Sheikh Tijani Abul Abbas, ta haɗu da Rasulullah ainihin rahmatar Rabbaniya. Ni da nake magana Aminu Abubakar, shehi na Sheikh Malam Inuwa Madabo, daga nan mu haɗu da Shehu Tijani bin Usman, Sheikh Ibrahim Inyas, Sheikh Ahmadu Sukairija Al-Ayyashi, Sheikh Ahmadu Abdulawi, Sheikh Ali Tamasini, Sheikh Ahmad Tijani, Rasulullahi ainul aini. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Nagode, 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 godiya ta gaba da baya, ta fili da ɓoye, da aka min izini a gaban jini na Maulana Shehu Ibrahim. Nagode.
To alhamdulillah, Sheikh Malam Aminu Mai Diwani kenan, wanda shi kansa karama Sheikh Ibrahim ce. Shi Sheikh Ibrahim daman karamominsa suna da yawa. Malam Aminu lokacin da ya zo Tudun Wada shi kaɗai ya zo. Daga shi sai shagonsa, kullum ya diwaninsa ɗaka ya yi a waje. Amma yau ga shi ba jihar Kano ba, kusan duk inda midiya take zagayawa to ana jin Malam Aminu, ana kuma ganinsa. Ana ganin irin ƙoƙarin da yake yi, wanda in baka ce mai diwani ba, ba ma za a ba a san da wa kake ba. To saboda haka diwanin nan da ya riƙe shine ya kai shi iya inda ake ganin nan nasa. To saboda haka Allah ya saka alkhairi. To yan uwa, za mu gabatar da wanda zai yi kasida ta saida, wanda daga nan ne kuma taken alamun suna nuna cewa saida za ta yi jawabi a gare mu. Saboda haka da Allah sai mu saurara mu ladabi, mu ji abin da saida za ta gaya mana, kuma mu yi ƙoƙari mu yi aiki da shi insha Allah. Ina malam?
Ka ɗan juya ka kallo mu nan. Eh, ya.
Basimi ara alulallan ka tsakanin haƙuri. Ya himmati Shehu idi lana bi hazal madari. Walta da bi nazaratin tati lana bi sabari. Shi yasa duk abin da zan yi kawai sai in ji na iya. Sai na rahmatullahi sai na Salati ga shugaba abban sai da Fatima. Mutanen ka salatin ai ta yin sa ba ranar katama. Sa'aliyinsa da sabai matsiya da su nake tuko a gidan duniya. Sai da rahmatullahi sai da bintu Shehu ba gausin duniya. Fatima ya Fatima sauri ya umul hasanaini. Taimakon nan da kike min na gode na ƙara mini. Ya Shehu Tijjani na faɗi mati ka ɗan adarani. Ɗahira na ci arziki dan shi zaki mulkin jiya. Sai da rahmatullahi sai da na riƙe kabar ama gausin layi uba ga ‘yan faira. Shehu ne jin shehu ne ganin mu in ya suke makura. Ya bi na shaki Yusuf wa babar Ahmad ke kira. Baba dai ita ta shewa Haruna ka kara tafiya. Sai na rahmatullahi sai da bintu Shehu ba gausin duniya. Misali ya ɗaga Shehu Barhama gausin nan na zamani. Ismuha sai da rama uwar ƴan giwa. Wato su aibatan mai cika da kyawun kamanni. Sai da wallahi sanya a zuciya ya mamaya. Sai da rahmatullahi sai da amma bai da wani abu da ya wuce hidima gurin annabi. Ita ma fa sai da ta rahmatin lahi hanyar tafi. Daga nan ta je can kawai domin yin hidimar annabi. Shehu sai Shehu sai da Shehu ce ku ɗau anniya. Sai da rahmatullahi sai da bintu Shehu ba gausin duniya. Duk abin da ke sa a so mutum sai na ramana da shi. Ladabi a Allah da bin sunnar shugaba da koyi da shi. Gasan masoya a koyaushe sai da fuskar ta murmushi. Mumina zama da kuna gyara ma mutum tarbiyya. Sai na rahmatullahi sai da Sai na rama ku masoya ne kuma fada yan gini. Zuciyar mu na san ki momin sirajbatin nan gaske ne. Labarin da ke cikin zuciya a fuska bayyana ne. Sai da gishiri ake fahimtar destin ɗin cikin miya. Sai na rahmatullahi sai da ya bintu Shehu Barhama gausin duniya. Ta zamo maɗar masoya da diwanin Shehu tattara. Ra'atu hago bibi makamul hubbi makamul kubura. Bal siwaki ya ummuna bihuna wa fil akhirah. Inna rahmatullahi Rahmatullah sai da Lamarin tana ɗimauta ni in tana kuka a da'ira. Masu yabo na yin yabo, ita ko kuka take ba jira. So ne da ɗimautuwa na muhabbar Abba ga Zahara. Gomi ta ce da san ma'aiki ake samun zaman lafiya. Sai da rahmatullah sai da Bintu Shehu Barhama Gausin duniya. Rahmatullah sai da Bintu Shehu Barhama Gausin duniya. Sai da na mutan kira mun an gawa tsawon gaba. Tafiya cikin shehu daɗi gare ta suluki ko da dawa. Tafiya ta yi tafiya dole ne sai a tsiyan sarrafa. Sai ya dara maramar Allah ce mai wanke zuciya. Sai da rahmatullah sai da Lokacin nan naki ne sai da ke ce a kankan raka. Wurin ziyara da hidimar shehu Allah ke ta daga. Sai da rama mai yi taslimi hannayen mun daga. Ba gudu ba guda da baya a yadda kyakkyawan mun tsaya. Sai da rahmatin layan sai da ya Bintu Shehu Barhama Gausin duniya. Ita da'irar 'yan diwani nan ne gurin zamanta. Makarantar diwani kuwa ce da ita yake uwata. Na gode Allah da ni ma na zama cikin masu santa. Allah sami ta san ku har gaban gidan nan na duniya. Sai da rahmatin layar sai da ya Kuma haka gausin duniya. Sha da mu sai ya dagin ciyar da mu da san annabi. Maliyar shehu sai ya dara mu ba mu da isar annabi. Kayan da shehu ke rabawa ya bar su gurin kuwan ma'abi. Kin zamo tamkar ruwan jaramai ga wani duniya. Sai da rahmatin layan sai da ya Kuma gausin duniya. Ke ce fitilar taro daga kin zo dole za a ganki. Jama'a na tururuwa kowa buri yake ya ganki. Tajalliyar shehu Ummi Barhama komai nasa ya bar miki. Wakiliyar shehu Ibrahim a yau a cikin duniya. Sai da rahmatin layar sai da yasi. Kubar amagausin duniya. Shehu ya ce nisa'una kan rijali sai da ma ita ce. Ta zo su cimma matakin rijali kal jibal da ya ce. Zaki ɗansa zo zamo zaki bishiya ce ta zambice. Mama sai mama babu mama idan sai da rama ta tsaya. Sai da rahmatin la'yan sai da ya su. Bintu Shehu Barhama Gausin duniya. Kyauta take ba ta tsoron babu abin nan wuya yake. Ba mu tambaya ba ta ba mu ma sai da godiya nake. Ana Allah sa ki saman a'adahu a duk inda kike. Ana ƙara dole hayati na sai da har ma da lafiya. Sai da rahmatin lahi sai da ya su. Bintu Shehu Barhama Gausin duniya. Dan da'irar Sai ina gaisuwa ni ma dai cikin tani. Malam Umar hidima ta sa ka zau kamar ɗan tani. Kanadin kwamanda da su na adadin sayar kalbuni. Da hajiya Atika humalle da alƙarakin tafiya. Sai na rahmatullahi sai da bintu Shehu Umar Gausin duniya. Sai da saboda barhama ki mun da bai da kanki. Kimin jamana ta samun jalabi ko ni na zo miki. Albarkacin mahaifin ya hadimin Shehu Sheikh Abdulmaliki. Dan darajar umma sai ta balke su ita sheki. Sai da rahmatullahi sai da Tabbat anan zan tsaya ina godiya gurin wahidu. Shi ya bani ikon yaban nan har nai kan tabar ta. Sunan mawaƙin kuma Barhama masoyi ga Ahmadu. Ya ila duk sanda zan yi yabo ka tsaya mun igiya. Sai da rahmatullahi sai da
Alhamdulillah. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Babu shakka Malam Awwal ka yi mana abin da muke so. Kuma a cikin baitocinsa na ƙarshe yake faɗar tarihin kaka gare ta, shine a Sheikh Abdulmalik, mahaifin Sayyida Bilkisu, wanda ya yi wata hidima ga Sheikh Ibrahim, hidima ta karama. Hidimar da ake faɗa ake cewa wani attajiri ya kai wa Shehu kyautar akwatuna, to shi ne kakanta, wanda daga Najeriya ya ba da manya-manyan akwatuna da kayayyaki na alatu a kai wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Amma Shehu ya yi baƙon sharifi, daman sharifin an hango masa abin da za a kawo bashi. Saboda haka sharifi ya zo zai tafi ba abin da za a sallame, Shehu ya ce ka jira za a kawo sallamarka. Sai ga sako daga kakanta ya aiko ya ce wannan duk na Shehu ne. Shehu da aka kawo akwatunan nan ko buɗa su ba yi ba, ya ce ina Sharu? Ya ce Sharu ga sallamarka ta zo. Aka ce Shehu ka buɗa mana ka ga menene a ciki. Wai so tunani ake ko zuciyarsa za ta so, saboda daman saƙon minallahi ilallah ne. Shehu Ibrahim ya ce ai wannan saƙon an kawo shi daga Allah ne, za a mai da shi zuwa gare shi. To saboda haka Shehu ya ce Sharu a zuwa ɗebe kayan nan duk a miƙa wa Sharu su. To saboda haka ashe ta fito daga gidan hidima ne kuma ta faɗa gidan hidima. To alhamdulillah, sai da Rahama kenan, wadda duk abin da za a faɗa na matsayinta. Kuma kun san wani abin mamaki da Shehu ya faɗa yanzu, ya ce a cikin tarihinsa a London da Shehu ya ziyarce shi, sai yake gaya masa, Shehu ka je ziyara, wasu sun yanka maka kaji, wasu sun yanka maka awaki, wasu na'am a nan ne ko a oke ne. Ya ce wasu sun yanka maka shanu, wasu sun yanka maka raƙuma. Ya ce to ni Shehu zan yanka maka abin da ba taɓa yanka maka ba. Ya ce ni giwa zan sa yanka maka Shehu. Shehu Abdulmalik kenan. Na'am.
Saurara, tarihin zai fito daga masu tarihi.
Gaskiya. Abubuwan shehu.
Sai da ta ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ta ce yayi mata shaƙi ɗari lana bi hadal mahadari wa ta dafi lana bi zafari.
Gaskiya. La ƙara lafiya.
Sai da ta ce alhamdulillah, tana sallama ga sharifai da shehunnai da malamai da muridai maza da mata. Sai da ta ce tana mana sallama. Ta ce alhamdulillah. Ta ce alhamdulillah, ba tarihin Abdulmaliki ne ya kawo mu nan ba, maulidin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya kawo mu. Ta sai da ta ce amma tun da ne magana, ta ce tun da aka yi magana tarihi, to sai da Bilkis tana cewa shi tarihi ana so a faɗe shi yadda yake. Na'am, lokacin da Shehu zai tafi Okene.
Gaskiya.
Yes.
Yes. Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Kaga wannan Malenusa wannan ƙasa ƙasa wannan.
Lokacin da tarihin yadda ya tafi yadda yake, lokacin da Shehu Abdulmalik ya ji labarin Shehu, zan ta yanka shi saboda yana da tsawo. Shehul Hadi na Murtaniya shi ya zo Okene. Da ya zo Okene, ranar da ya yi wata 3 a Okene, ranar da zai tafi sai ya zauna zaure. Kakanmu ita ce uwar gida Hajiya Amina, maman Saida Bilkisu kenan. Saida Bilkisu tana yarinya ana yi musu kulle gasar gidan sarauta, kuma Abdulmalik, shi Abdulmalik a nan Katsina ya yi karatu, ya ɗauko al'adan Hausawa da yake yi wa iyali kulle. Lokacin Saida Bilkisu tana shekara 8. Idan ana hira ko ba aka samu manyan baƙi, dama Abdulmalik shi ne babban ɗan sarkin Okene a ta, amma bai ba shi da ɗabi'an sarauta, ya fi son harkar malamai. Lokacin ma in ya je makaranta Katsina, ana ce ma makarantar middle school. Idan zai tafi za a haɗa shi da mutane guda biyu. Idan yana cikin aji sai su zauna bakin aji suna jiran shi saboda shi ne babban ɗan sarki. Shehu Abdulmalik bai taɓa so wannan rayuwar ba. In zai zo zai tafi Katsina, za su tsaya Kano, sai ya ajiye mutanen nan guda biyu a gidan Shehu Atiku su yi karatu. Idan aka yi hutu, baban shi bai sani ba sarki yana haka. In aka yi hutu yana dawowa ya ɗauki mutanen nan guda biyu sai ya tafi gida tare da su. Duk abin da suka karanta wajen Shehu Atiku sai su karanta mishi. Ya ci gaba da wannan rayuwa har Allah yana hidiman malamai. Akwai wani Sharif Ahmadu a bakin ruwa, Shehu Abdulmalik yake mishi hidima. Sai ya ce mishi, yadda kake min hidiman nan na ji daɗin shi, zan kawo wani Sharif. Shehu Ahmadu, Sharif Ahmadu ya kawo Sharif Abdulmajid na Agege wajen shi yake mishi hidima. Ya zauna Okene ya yi watanni, satuttuka, har Sharif Abdulmajid ya kawo mishi Shehul Hadi na Murtaniya. Da ya kawo mishi suke tare ya yi wata 3. Ranar da zai tafi ana hira a zaure, sai Hajiya Amina ta ce wa Saida Bilkisu, ki je, tana shekara 8, ki je ki jiyo hira sai ki zo ki gaya mu. Haka take, haka al'adar take. Da ta zo Saida Bilkisu ta shigo cikin gida take cewa Hajiya Amina cewa yau dai kan bakon da ya zo, balaraban da ya zo, Suna magana da babana Sha Abdulmalik, na ga Sha Abdulmalik yana kuka. Sai ce na ce ki je ki jiyo mun abin da ake faɗa, wa'azin da ake faɗa, sai kukan babanki kika gani. Sai Sha Abdulmalik ya shigo, sai Hajiya Amina take tambayar ta cewa ya aka yi kake kuka? Sai da Bilkisu ta zo ta ce kana kuka. Sai ya ce baƙon nan ya ce zai tafi, amma ya ji daɗin zuwan da ya yi a Okene, zai yi ƙoƙari ya kawo shehun ya zo da shi Okene. Abin da ya sa ni kuka, ya ce shi shehun shi mutumin Senegal ne, baƙin mutum ne. Na ga shi sharifi ne, farin fata, a ce kuma shehun shi baƙin mutum ne. Shi ya sa shauƙi ya shige ni, ya sa ni hawaye. Ya ce to idan shehu ya zo Najeriya zai gaya mishi. To Sha Abdulmalik kowa ya san shi ne babban ɗan sarki, kowa ya san kuma gidan sarauta yadda yake. Sai Shehu ya zo yana ibada. Sha Abdulmalik ya je ya gaya wa baban shi cewa shehu na ya zo, shehu ya zo, zan je in ɗauko shi. Ashe munafukai sun riga sun gaya wa baban shi sarki cewa wannan shehun Abdulmaliki in ya kawo shi, igiyar duniya yana hannun shi, in ya zo zai cire ka daga sarauta ne ya zauna. Sai baban shi ya hana shi zuwa, ya hana shi zuwa ya ɗauko shi. Da yake albarkar shehu, sirrin shehu, ga munan dole ne. Shi Abdulmalik an ce baya kallon baban shi, ya ɗaga ido ya ga baban shi.
Ƙara lafiya.
Sai ya ce akaramakallahu, zan je in ɗauki shehu ne. Sai baban shi ce ba za ka je ba. Sai ce zan je, ai haƙuri, afuwa. Ya tafi Ibadan ya kawo shehu. Suna hanya sai Shehu Ibrahim a cikin mota ya gaya mishi cewa Abdulmalik, ya ce na'am. Ya ce idan kana so ka samu karbuwa a gari, ka fara zuwa wajen sarki tukunna, ka gaisa da shi, ka ba shi girman shi, sannan ka je masauki. A yi gaba a cewa sarkin garin ku cewa zan zo. Shehu bai san cewa sarkin garin shine mahaifin Shehu Abdulmalik ba. Shehu Abdulmalik ya tsorata ya ce to babana ya hana ni in ɗauko shehu, kar in kai shi a gaban sarki, sarki kuma ya wulaƙanta shi. Sai ya tura wani Alhaji Usman, suna tare, aminin Abdulmaliki ne kakanmu, ya tura shi. Yana tura shi kawai, da yake yana da rabo sarki, sai ya aika a kirawo mai hoto. Shine wannan hoton nan da aka yi wanda sai da Bilkisu tana yarinya tana zaune a gaban su. To a ranar ne sai aka shigo garin Okene, aka biya wajen sarki, daga nan aka wuce. A lokacin ne sarki yake sarki a bata, shi ɗan farauta ne. Sai ya gaya wa shehu wannan tarihin da ka yi ɗazu shine nake son fitar. Ya gaya wa shehu ya ce duk inda ka tafi a duniyan nan, daga kaza zuwa raƙumi an yanka maka, amma ni zan je in yi farautan giwa baka, tunda ba taɓa yi maka ba. Shine Shehu Ibrahim ya ce zan yi maka addu'a wanda ban taɓa yi wa kowa ba. To kowa ya san cewa babu addu'an da shehu bai taɓa yi wa mutum ba. Ina ji addu'a shine mu da aka saba.
Allah ƙara lafiya.
To babu addu'an da shehu da bai taɓa yi wa kowa ba. Amma shine yana ba shi bishara ne cewa zan yi surukantaka da kai, jikoki, ‘ya'yan jikokinka zai zama ‘ya'yana. In ba haka ba, wani addu'a ne shehu bai taɓa yi wa mutum ba wanda zai yi wa Ibrahim Ata? Shehu ya yi kwana 5 a Okene. Da ya yi kwana 5 a wannan zaman nan, ranar da za a je sallama shi ne aka zo, Shehu Abdulmalik ya kawo iyalan shi, sai ya ce a bani wannan yarinya, in ji Shehu Ibrahim. Bai lokacin kuma Shehu Tijjani Inyas tare da Shehu suka zo. Sai da tana shekara 8, Shehu Tijjani Inyas yana shekara 16, sai da Bilkisu ce take aike da yarin ɗauko kaza, je ki kawo kaza, je ki kawo kaza. Sai Shehu Ibrahim ya ce ba ni wannan yarinya. Sai aka ce ya ɗauka mana. Shehu Ibrahim ya zo gidanka ya ce ba ni wannan yarinya, karatu za ta je ta yi, hidima za ta je ta yi, aure ne za a yi mata, ba su sani ba. Su dai sun dai bi umarni. Sai da Shehu Abdulmalik ya Shehu ya koma gida, duk su shehunan Kano nan dama sun je taryan Shehu a Okene lokacin da Shehu zai zo Okene. Suke tunawa Shehu Abdulmalik cewa ina saƙon Shehu, ina saƙon Shehu. Shehu ya shirya da kanshi da Shehu Ahmadu Rufai da Alhaji Usman da wani na manta sunan shi, sai suka ɗauki sai da Bilkisu suka tafi. Aka sauke su Shehu Abdulmalik a gidan Saidi Aliyu Sisi. Aka sauke sai da Bilkisu cikin gida. Bayan kwana 5 sai da takan je wajen babanta ta gaishe su, shi ma yakan shiga cikin gida ya gaishe ta. Rana ta kwana 5 sai ta hangi babanta yana zuwa. Za ta tashi daga inda take, sai Abdulmalik ya durƙusa a ƙasa yana gaishe ta. Ya ce lafiya baba? Ya ce yanzu aka ɗaura miki aure da Shehu Ibrahim, kin zama iya.